Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna.
To, Laila, kin kira ni kin ce na zo. Allah isa wannan lokacin in ji alkhairi ne. Allah isa wannan tunanin da kika tafi mai tsayi shi kika karar a wannan lokacin. Dan ina nan ina ta sauraro da naga kira sai na ce to alhamdulillah lokaci yayi kenan.
Magana ta zo ƙarshe. Suleiman, ka san dai cewa ba wai don ba na son ka ba, kuma kai ma ba wai don ba ka so na ba. Muka rabu ƙaddara ne, tun riga ta zo mana babu yanda muka iya. So, na yadda zan koma gidanka. Ina son ka yi min alfarma guda biyu.
Menene? Faɗi.
Na farko, kar ka haɗa ni mu zauna tare da matanka.
In dai wannan alfarma kike nema, na yi miki ba damuwa, ba zan haɗa ku ba.
Sannan na biyu, don Allah inda hali ina so kar inna ta san ka mai da ni.
Ban gane in mai da ke kar inna ta sani ba.
Suleiman, ina ganin hakan shine kawai hanyar da zai sa mu zauna cikin kwanciyar hankali ba tare da wasu ƙananun matsaloli ba.
Haba Laila. Ya sai ka ce zaman wannan zami, mu da zaman sunna raye sunnan ma'aiki zami, me isa sai mun ɓoye wa inna ko mun ɓoye wa wani ko wani kar ya sani? Wannan maganar dawowar ki fa ba magana ce wani sabon abu ba. Inna ta riga ta sani. Menene kuma amfanin mu dawo mu ɓoye wa inna bayan dole wata rana sai ta sani?
Kar ka damu Suleiman, ni dai iya abin da nake so tsakanina da kai kawai kwanciyar hankali da farin ciki.
To, Laila, ba zan ce a'a da buƙatan ki ba. Wala Allah akwai dalilai da sa kika yi haka. Na amince ba zan sanar da inna ba. Amma ni ma ina da wata alfarma da nake son ki ma. Ko ina son ki bani hankalinki. Shin Laila kina ganin ɓoye wasu inna zai yi maganin wani abu ne? Ko a'a ba ki tunanin garin neman ɓoye wasu inna za mu kuma iya fito mu tono wata matsalar kuma da ba ma za mu iya kashe ta ba nan gaba?
Ni dai for now, don Allah kar inna ta san cewa na koma. Amma akwai lokaci. Ai ba zai yiwu dama mu ɓoye shi har abada ba. Akwai lokaci idan ya zo za a sani, amma ni yanzu gaskiya ina son kwanciyar hankali, ba na son ƙananan abubuwa su zo su yi.
Na yadda akwai lokaci, amma ya kamata tunda wannan abun ba laifi ba ne. Kuma na sanar da inna a baya akan ina son in mai da ke kuma ta nuna min babu matsala. Shin kina ganin daga baya ba za ki zo ki nadaman wannan abin da kika yi ba? Dalilai na su ne kamar haka. Na farko, kada daga baya lokutan da kike tunani idan fa har na yi ƙarye ko na yi ƙoƙarin ɓoye dawowarki, to fa tabbas Ba za ki samu lokacina kamar yadda ya kamata a ce kin samu lokacina ba. Saboda zan yi ƙoƙari ne na yi ƙarya a wannan wancan gidan nawa. In yi wa matata kuma in yi wasu inna ƙaryar ban dawo da ke ba. To ya kike ganin wajen kwanakinki na hakkinki na zamantakewar aure da ita kwanakin nata na hakkin zaman aure?
Haka ne Suleiman, shi yasa yana da kyau kafin mutum ya yi abu, ya yi dogon nazari da tunani akai mai kyau. Suleiman, ni a gurina wannan ba matsala ba ne. Iya abin da nake so shine kawai kwanciyar hankali tsakanina da ni da kai.
Laila, mafi akasarin lokuta mukan ɗauko wani irin hukunci mu ce shi ya fi dacewa. Ba tare da mun san in aka nisanta abin zai iya dawowa kuma ya zo da nashi. Kin san duk abin da aka ce yana da advantage to yana da disadvantage. Kada lokacin disadvantage ɗin ya zo mu kuma ƙara dawowa mu shiga wata matsalar wajen ganin lalle kuma sai mutane sun aminta ko sun ma san na mai da ke.
Yanzu so kake yi ka nuna min kenan disadvantage ɗin komawa na gidanka?
Ba wannan nake nufi ba. Ina nufin na yadda yanzu kin ce kada kowa ya san mun na mai da ke, ba damuwa. Dama maganar mai da ke a hannun kawu labaran yake. Shi na samu ne wa jawabi. Inna dai ta sani na ce mata ni inda za ta yi min alfarma ina son in dawo da matata, ta ce ita ba ta da matsala da matsalar ki yanzu. To wannan mu ajiye shi. In ma na mai da ke inna bata sani ba, ba matsala ba ne tunda dama ta san na taɓa ba ta labarin ina son in dawo da ke. To amma abin da nake son in jawo hankalinki a nan shine ba wai maganan inna kawai ba. Shin yaushe ne za mu ci gaba da yin wannan ƙarya na ban mai da ke ba muna nuna mutane matata ɗaya ce? Bayan ke matata ce da addini ya aminta da in sanar da kowa ma matata ce.
Kar ka damu Suleiman, ni dai iya abin da nake so tsakanina da kai kawai kwanciyar hankali da farin ciki.
To shikenan, in dai inna ce ba kya son ki sani, zan yi ƙoƙari in ki sanar da inna. In dai hakan zai sa ki ji daɗi, wannan ba matsala ba ne. Ni dai dama ƙoƙari na in yi ƙoƙari idan kika dawo in baki soyayyar da ban baki a baya ba, in baki kulawar da kika rasa a gurina. Dan na gane daga ƙarshe matsaloli da dama sun faru da na zauna na riga tunani na gane ni ma ina da nawa matsalar. Wasu lokuta na makance da yi miki adalci a wasu abubuwa da dama. Wasu lokutan kuma na yi miki hukunci ba tare da na yi amfani ko na yi shawara da hankalina ba, na riga miki hukunci da zuciya na a matsalolin.
Ka daina tuno duk wannan kawai, ni ya riga ya wuce.
Lela, yana da kyau in aka taso baya a gyara gaba. A koda yaushe kakan duba wasu irin laifuffukanka. Ba don kuskure da na yi na wajen aiki da zuciya ba, da zan rabu da ke har sai wani ya je ya aure ki. Kin san kwanakin da kika yi a gidan wannan mutumin kamar kwanaki na yi a kan garwashin wuta haka na riga ji. Ban taɓa sanin yana da ciwo ba Lela. Ka rabu da matarka wani ya aura. Sai bayan na rabu da ke na fahimci ashe duk duniya babu abu mai ciwon wannan. Lalle babu jarabta mafi munin jarabta kamar ka rabu da abin da kake so. Kana gani sabida shari'a sai ta je ta auri wani kafin ta dawo gare ka. Lalle Ubangiji yana yi mana hukunci mai tsauri idan muka yi ƙoƙari muka yi saurin saki sabida fushin da bai kai ya kawo ba. Na yi nadama matuƙa kuma ina son in faɗa miki wannan lokacin Laila, ba zan ƙara yadda wannan dama ta ƙara kuɓucewa daga hannuna ba. Ni da ke ko na binne ki ko ki binne ni, wannan shine abin da nake fata.
Ka damu. Lokaci zai zo da kowa zai san haka. Amma for now, ina so kar kowa ya sani.
To ni ma ina son alfarma guda ɗaya daga wajen ki.
Kuma? To sai me?
Ba na son ki kuka da ni lokacin da wannan matsalar da wannan abubuwan da ke kika da kanki suka juya ba yadda kika shirya ba. Kar ki dawo daga baya ki blaming ɗina ki ce kuma na gaza ko ban yi miki adalci ba da wani abu kaza da ya faru.
Me yasa kake son razana ni?
Babu maganar razanawa tsakana da ke, babu ƙarya. Tsakana da ke babu wani maganan faɗin abin da ya dace ko bai dace ba. Ya kamata duk abin da zan yi in fito in faɗa miki gaskiya shi, kar in miki ƙarya ko in yaudare ki. Wannan shine zama na haƙiƙa, wannan shine zama na soyayya.
Suleiman.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Zaman aure.
Haka Haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Kawai yarinya ta zo ta yi min sharri. In na kawai ki ɗore mata gindi. Shi kenan ai, ba goya musu baya kike ba, ni sai in mutu shi kenan kowa ya huta. Amma ni ba zan jure in auri wannan yarinya ba. Me mutanen gari za su ce? Da gaske akwai abin da ya taɓa shiga tsakanina da ita, shi yasa da ta zo na aure ta, don kar magana ya fito. Kowa ma zai huta yanzu ai, ba dai Sila ba ne? Kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sweetheart, lafiya?
Ki bani, ki bani, babu ruwanki da ni, ki ƙyale ni.
A'a sweetheart, a'a, a'a, dan Allah sauko kai wa girman Allah. Wallahi ba kyau sweetheart, ka sauko za ka mun asara.
Takaicin duniya ne ya ishe ni. Da dai in auri wannan yarinyar da ina take damuna, gwara in mutu, in an nan mutu ai ba wanda zai aure ta. Zan faru ba.
Inna! Inna!
Ba zan fa iya juriya ba, ba zan aure yarinyar nan ba, ba na son ta, na tsane ta.
Inna! Inna! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a sweetheart, kai haƙuri ka sauko. Idan ka kashe kanka ba ni za ka yi wa asara.
Wallahi, wallahi kika dame ni zan faru ba.
Inna! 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 Inna, inna, shigo, shigo, shigo. Zai kashe
La ilaha, me zan gani haka Sule? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sule, dan girman Allah kai mun rai. Kai kaɗai nake da shi namiji Sule, dan Allah ka rufa kasi. Kai wa Allah da ma'aiki.
Haka kurum yarinyar nan ban da wani komai da ita ce sai na aure ta dole. Shi ne nake so gwara ni in kashe.
Wace yarinya, wace yarinya?
Shamsiya.
Wani yarinya da ta zo?
A kanta ne.
Dama a kanta ne zaka kashe kanka.
A kanta ne.
To dan girman Allah ina roƙon ka Sule ka rufan asiri, kai kaɗai nake da shi dan Sule namiji, dan Allah dan Allah ka rufan asiri.
Ya ce zan aure ta ba gwara in kashe kaina ba.
To yanzu a kanta ne Sule.
A kanta ne. A kanta ne.
Dan Allah karfan asiri, tsaya ka gani.
Dan Allah ka sauko.
In kika dame ni zan faɗo ba.
Sule, Sule kaga. Sule. Dai wannan yarinya ce ko? A kanta ne ko?
Ita ce.
A kanta ne ko?
Ita ce.
In ga kuɗin mota kan ƙara ganin ki. Kan ƙara haɗa ido da ke. Ba ni ba ruwanki da ita, kan ƙara haɗa ido da ke. Babu ruwanki, ba ni ba ke.
Ina bin da kaina.
Babu ni babu ke, kan haɗa ido da ke. Babu ni babu ke. Sule, karfan asiri. Kaga dai na kore ta ko? Babu ni babu ita, ba zan ƙara ganin ta ba. Dan girman Allah ka sauko. Sako. Saki da'a.
Ina in kika ja wannan fa zai ja ni ƙasa.
Na saki, sa su cire, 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 cire. Sako. Sako. Zaro igiyar, cire ta. Cire ta.
Ai na ma riga na maƙala shi.
To bari ka cire, bari ka cire ko ba yanzu ba mu je ka huta. Ni yau na ga jarabar duniya. Wannan wani irin masifa ne. Sule yanzu ka san wannan da girman ka saboda wannan yarinya ka sai ka kashe ka mutu kafiri.
Na yarinyar kawai ta zo ta yi min shara kuma ke ma sai ki goya mata ba.
Na ce ya wuce ba za a sake ba Sule. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Kada Allah gafara can.
Mu je sweetheart, mu je.
Munafuka.
Mu je. Yi haƙuri, yi haƙuri, mu je. Ba dai ta tafi ba.
Munafuka. Duk ba sanadinki ba ne? Eh, ba san mai kika kulla masa ba ni dai wannan yarinya Allah ya isa tsakanina da ke billahi lazi. Kawai yarinya ki zama mun mayya a cikin gida karfan kafa.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Sule, taruwan mu a nan yau yanzu nan zaman da muka yi.
Akan magana ne ina muka kwana kan kujeru.
Da ina mun je wajen kujera. Nawa na gidan nan mun samu na ba da kuɗi za a ɗan gyaggyara, za a canza masa yadi. In aka canza masa riga zan sa a mota sai in tura wa Suwaiba Zaria ta canza da nata. Ɗaya kuma maganar na siyan kujeru na gidan nan, dama ina son in roƙe ki alfarma inna. Alfarman ita ce dama tunda Saratu ta je ta biya kuɗin kujeru kuma har an gama yi, to da ta yi asara nake roƙon alfarman tunda ƙorafin da ta yi min shine mafi akasarin lokuta Laila takan kira ta a waya ta ce mata da kujerunta take amfani ta riga goranta mata. Shine take son in taimaka in bari ta kawo nata kujerun ita ma saboda ta guje wa gori da ake yi.
To, tunda kai ka zama lusari baka tambaya ba, ni bari in tambaya. Ina ta samu kuɗin da ta sai kujerun?
Malam ne aka ba su kuɗin fensho shi ne ya raba mana.
To, na ji, amma abin da nake so da kai Sule, ka ja ma matarka kunne. Kar in ji, kar in gani, kar in ji, kar in ji ta yi wa wani matsala, wata matsala akan magana kujerun nan. Ran da duk na ji, sai kujerun nan sun bar gidan nan. Sannan kuma bari in ja miki kunne sosai ki ji ki ji. Ki buɗe kunnuwanki ki ji jan kunnen da zan miki da kyau. Daga yau idan ina magana da ke, ki rinƙa gyara fuskar ki ta zama ta mutum. Ki san kina magana da uwarki a gabanki. Ba ina miki magana kina butsare butsare kina harare harare ba. Billahi lazi idan kina min wannan kallon banzan, to ni da kaina ba Sule ba a gaban shi billahi lazi zan kore ki in kora ki gidanku. Kuma malam mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mutumin ƙwarai. Mahaifiyarki haka take. Amma ke ban san inda kika gado naki halin ba. Ba dan kin yi kama da su malam ba, billahi lazi a ce ba a san inda aka samo ki ba. Dan tsarin ki ba irin nasu ba ne kaf. Duk tarbiyyar da suka yi miki kin warware ta, kin kawo naki na banza kin saka. To na dai gaya miki, na ja miki kunne kin ji ni? A'a, baki amsa ba wallahi sai kin amsa mu.
Na ji.
Dan idan mahaifiyarki ta yi miki magana ba haka zaki amsa mata ba. Baki magana ba fa sai kin amsa mata zaki tashi a nan gurin.
Ki amsa mana.
To ba za a ƙara jin haka ba insha Allah.
Da kyau. Sule ka kiyaye. Kai ma muna da magana da kai muhimmiya magana ba ta ƙare ba. Akwai muhimmiyar magana da sai mun za mu zauna ni da kai mu tattauna.
Tashi ki je ki ɗauko mun abinci da Allah. Yunwa nake ji.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Ni ban da damuwa in har zan yi gun idanuwa. Dan yanzu kin zamo ya makwatarciyar gyaɗar wuyan ƙwaro. Na ƙwalla shela don sanar da iya maƙiya kalamaina daga zuciya nake kwatanta. Nan gani nan bari ni da Suleiman muci raba takalmin kaza a yi a gaji a bari an buga can an buga nan an gagara. To da aka yi mai gari wa gari ya waya mutum kullum ba shi hanyar Kano ba shi Kaduna ya kasa zaman gidan mijin shi ya zo kuma yana takurawa wani. Allah wadare da wannan.
To ai alhamdulillah gara ni zan yi alfahari da gidan ɗan uwana. Idan fitsari banza ne, kaza ma ta yi mana. Ke ki samu gidan ɗan uwan da za ki zo ki zauna ki abin da kike so. Na ga wata ma yayanta sata yake, kuma ina ma ya ga gidan zuwa ɓarawo yawanci a yini ko sai a wata ma bai saci abin 1,000 ba. Abu ne an sata aje a ba da ₦60 ₦50. Kin ga kuwa ai gara ni nawa ɗan uwan yana aiki kuma yana da komai da komai a cikin gidan shi. In fitsari banza ne kaza ma ta yi mana.
Alhamdulillah, ai shi dai komai jarabta ne na Ubangiji ba mutum shi ke ɗaura a kansa ba.
Tabbas fitsari ba banza ba ne, shi yasa na ga an kasa zaman gidan miji. Saboda ba a gada ba, kullum ana hanyar Kaduna to wannan Kano. Ba za a iya zaman gidan miji a ba 'ya'ya tarbiyya ba, an tara 'ya'ya uku amma an kasa zama, kullum ana hanyar yawon gidan ɗan uwa.
To alhamdulillahi da na tara 'ya'ya uku. Idan fitsari banza ne, wata ta yi ɓatan wata ma a cikin gidanta ta kasa. Har yau wata ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Kin ga ko ai ni na gode Allah, ko ban zauna a gidan mijina ba, ko yanzu na mutu, ai ina da masu yi min addu'a ko?
Albishirinki, wannan ai Ubangiji kike mai izgilanci. Me na gaggawa? Ashe haifuwa na Allah ne. Ko kin manta da haka?
To ai ba izgilanci ba ne ba, saboda ai muna zargin an watsar da 'ya'yan a titi ne ko? Shi yasa har yau ba a samu ciki ba.
Ai daman shi mai hali yana tunanin kowa haka yake, to ba haka nake ba, ki je ki tambaya.
To ai da halina ne da ban haifa ba. Kin ga ke da yake halinki ne ba gashi ya bayyana ba, gaba ɗaya an watsar da 'ya'yan a titi ko? Ni bari in yi girki.
Yanzu ke saboda Allah ko kunya baki ji ba? Ai ko maƙina ba zan haɗa wannan abin da kika haɗa ɗan uwanki wanki ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ba, wai ki haɗa mishi wannan mummunan abin, yanzu ke baki ji kunya ba saboda Allah.
To ina ruwanki? Ɗan uwana ne ba ɗan uwanki ba. Ke me ya dame ki? Naki ido. Kuma bari in gaya miki duk abin nan da na shirya, na shirya shi ne saboda ke. Duk tsiyarki, duk makircinki, duk asirinki, baki isa ki raba ni da ɗan uwana ba. Kin gani kuma duk yanda zan yi sai na fitar da ke daga cikin gidan nan saboda ban ga amfanin ki ba.
To ai kin yi kuskure tunda na daɗe a cikin zuciyar Suleiman kuma ya daɗe a cikin zuciyata. Ai duk abin da zaki yi, duk munafurcin ki, duk wani kirsan ki da wani haɗe-haɗen ki, ki ɗauko wata ta mishi shari ta yi, wallahi ba zai yi tasiri ba. Da zai yi tasiri ai da kin gani ba ki ga ƙarshen abin yanda ya ƙare ba. Ai zama daram ni da Suleiman, amma baki sani ba ki ƙara buɗe kunnen ki ki sani.
Au! Au! Wai da gaske ne kin daɗe a zuciyar shi? To ai ni ban san kin daɗe a zuciyar shi ba. Ni dai na san cewa goge ki ba abu ne mai wahala ba a gurina. Shi ya fi komai sauƙi ya cire ki daga cikin zuciyar tasa. Amma bari in ƙyale ki, da ni da ke za mu zuba mu gani. Ni kin gani ina da mutunci na saboda da auren nawa ma na kasa zaman auren nawa kamar yadda kika faɗa. Gidan wana na zo. Ke ki je gidan naku mana. Gashi nan ai na ga saboda tsabagen an san halin uba, an kwashe kujeru, an kai su wai siyarwa ko? Saboda dillalin wada ai shi ya san kuɗin jariri. Ai kin san darajar katako tunda sana'ar tsoho ce. Shi auren nawa gaba ɗaya na dawo gidan nan akwai matar da ta zo da ta isa ta fitar da ni ko kuma kin zo da bulo a gara. Barantana ki ce da kuɗinki a cikin gidan nan. Yanzu dai ga girki na. Kar ki sake ki taɓa min girki. Ki kula min da shi. Ina zuwa.
Ban zo da bulo ba, amma ai ki je ki cuciya da gidanki. Yarinya kullum ke kina hanyar yaji, kina wani gadara, wani wa, ai za ka yi ma tuciya, ka yi tuciya da gado. Ba wai da tuminin taka, wai wanki. Ni ko da tuminin taka ba na cuciya. Fata na Allah ya hore wa Suleiman, Allah ya bashi abin da ya fi haka, ya ji daɗin riƙe mu, ba wai kullum ina hanyar yaji ba. Yaji ma ai ƙara namiji talauci yake in ma baki sani ba ki sani. Wawiya kawai kullum tana hanya. Ko a kaina ba za ta yi koyi ba, duk rantsi duk wuya dai ina nan a gidan yayan nata a zaune, amma tana hanya ba ta Kano ba ta Kaduna. Allah wadare da irin wannan halin wallahi.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Kina ji ko tsaya tukuna, tsaya kafin ki wannan. In gaya miki. Na san halinki da cika gishiri a cikin abinci. To ni ba na son gishiri. Kuma dafa dukan wake da shinkafa za ki yi mun. Kar ki sa min gishiri. Ki sa min ɗan kayan miya na albasa ya ji. Kuma waken ki dafa shi ya dahu sosai. Ba na son shi a yi gazar-gazar ɗin na abincin ku na yara. Sala. Dan Allah da Annabi ki dafa min abinci so ya yi kyau. Kin ji ko? Dan Allah. Ki samu ki yanka alaihu a ciki. Kin ji ko? Ki yi min shi haka kai ruwa-ruwa kai kuma tauri.
Ki dai dafa mu, ni dai gishiri ne bana so ki cika mu. Mai ma ka yawa. A sa mai kundum ɗin nan to bana so. Ina jiran ki. Kin ji ko?
Kar ki damu, ai duk abin da kike so na sani.
A to na san.
Zan miki shi yanda kike so Hajiya ta.
Yawwa, 'yar auta ta, 'yar auta ta maza.
Sha zaman ki ki huta.
Aiki kike yi? Da Allah me kike dafa? Suleiman ne yake so ya fita? Yace da Allah yana son ya ci wani abu kafin ya fita in sa mishi.
Ke, ke, ke ina miki magana. Wannan wani irin rainin hankali ne zaki zo ki sauke min girki ina yi? Okay, da ni kike?
Sarki ai marasa kunya. Ina saurari.
Gashi nan, inna ina dafa miki abinci ta zo ta sauke.
Ke, waye baki izini ana girka min abinci ki zo ki sauke tukunya ki ɗora naki?
Inna sai da na shigo kicin ɗin nan na sami Suwaiba, na ce mata da Allah girki take ko me take, na mata magana ta ƙi kula ni. Na ce Suleiman ne yake so ya fita ofis da wuri, ya ce in ɗan ɗaura mishi ko wani abu ne ya ci. Ta ƙi kula ni, ni kuma na sauke sai na ɗaura mishi.
Yanzu saboda Suleiman sai ki sauke uwar abincin uwar Suleiman ki ɗora na Sule. Ko? Saboda ga ki gwana. Yo ko Sule ya isa ana girka wasu abinci shi ya zo ya sauke tukunya ya ce bari ya dafa nashi. Ai sai dai ya ce idan an gama dafa miki zan ci. Amma ba wai ya sauke wanda ake girka uwarsa ba. Saboda ke isa shi ya biki san darajar manya ba. To biki san darajar uwar Sule ba ma. Biki san darajar uwar mijinki ba.
Ke
Ko? Na ga iyayenki ma ba kya ba su muhimmanci balle ki ba na wani. In ba haka ba me dalilin an ɗora abincin tsohuwa ana dafa mata sai ki zo ki sauke ki ɗora wai ke ga mai miji. To ni na haifi Sule. Kin san ko duk sanda zaki mishi bai kai sanda wanda nake mishi ba ko?
Inna dan Allah ki haƙuri, na fa tambaye ta ni bata ce min girkin ki ba. Kin san ba yadda za a yi in san dai ke aka ɗaura girki in ce a sauke.
To sai ma kin magana tunda kika ga ta zo tana ɗora kin sani za ta dafa abinci.
To Allah ya huci zuciyarki inna.
To ki je ki gaya wa Sulan bai isa ba sai an gama dafa min nawa abincin sannan a dafa mishi nashi. Sauke ki ɗora min abinci na.
Ni inna ba yanda ban yi da ita ba. Ke nake wa girki, ke nake wa girki sai ta ina ruwana. Ke kika sani can ta matse miki ke da tsohuwar taki na ce ni.
Hmm?
To ba zan maida mata ba, bari in zo in kira ki.
Ina ruwan uwa iya, ina ruwan madan. Sannu madan.
Wallahi ba mu yi haka da ita ba inna.
To tafi ki gaya mishi ba za a ɗora mishi ba sai an gama na.
To Allah ya huci zuciyarki.
Tafi ki gaya mishi maza.
Ke ko ki ji tsoron Allah. Wallahi ki ji tsoron Allah.
Da tsoron ki zan ji, tsoron ki zan ji. Ban gaya miki ba, ba yanda ban yi da ita ba, nace girkin inna ne. Sai ta inna ke ta dama.
Munafuku. Wannan makira yarinya wannan. Ai Sule ya gamu da makira, Allah ya mana tsakani da ke. Maza ki ɗora min girki ki gama, kin ji ko?
Tun yaushe, tun yaushe, kwantar da hankalinki, girki zan miki mai rai da lafiya.
A. Makira uwar makirai, makira uwar makirai.
Kwantar da hankalinki, sha zaman ki ki huta, gidan ɗanki ne.
Kwantan ɓauna.
Sai abin da kike so za ki yi. Da ni kike zancen. Yanzu na fara shirya miki makirci.
Saratu, lafiya kika zo ke ta kukumbura hanci haka da kumatu? Me ya faru?
Ba yanzu ba ina kwance kai ka tashe ni ka ce in je in ɗaura maka breakfast ba, kana sauri za ka je office? Ina zuwa na samu Suwaiba a kicin tana aiki. Na tambaye ta me take, ta ƙi ta kula ni. Ni ko ina buɗewa na ga ruwa ne kawai ta ɗaura, sai na sauke na ɗaura abin da zan maka tun da kana sauri. Ina saukewa ta fita ta tafi ta je ta kira inna. Ta ce wa inna wai ai ta ce wa inna ta ce min wai abincin inna ne. Na ce wai inno ba inna ba, wai inno. Na wai na dinga gaggaya wa inna magana, kuma wallahi da na mata magana sweetheart wallahi bata amsa min ba, ko kula ni bata yi ba. Innan ma har da cewa a gaya miki abincin nawa ne kuma ki ce a sauke shi, Sulen waye shi, ko shi bai isa ya sa a sauke abincin ba. Na ce Allah ya baki haƙuri inna, ni da na san abincin ki ne ma ba zan sauke ba, sai dai in je in ce mishi ya haƙuri ya jira a gama miki. Shine ta rinƙa zagi na ta koro ni.
Yanzu so ya bacci ta yi miki haka? Wai me ke damun wannan yarinyar ne?
Wai me isa Suwaiba ba za ta gane gaskiya ba ne? Wannan yarinyar fa ni ta damun fa. Wannan wani irin abu ne saboda Allah, duk sanda ta zo shikenan ku ba za ku zauna lafiya ba. Da ai wannan hayaniya sai da a zo a dawo ai wannan hayaniya. Dala ina zuwa ɗan ba na hanya. Wallahi sai na yi maganin abu wannan irin abu ne haka. Yi haƙuri zauna barin jin damu.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Jama'a assalamu alaikum. Kun ga dai taron hukumar da na ɗauko kaina jama'a Allah ku dai gani. Kun dai gani. Ina zaman zamana wai dan in nema wa ɗana mafita ya sami yarinya mai tarbiyya mai hankali. Na nemo na kawo mishi akan baya so. Wai kun ga ya rataye kanshi zai kashe kansa shikenan faɗana guda ɗaya namiji da nake Allah ibani nake takama da shi. Saboda matarsa ba ta da kirki. Kun dai gani ba sai na gaya muku ba. Ba ta yi min kallon arziki. Magana an ta nemi tana harare harare harare. To wace sirka ce za ta so wannan jama'ar Allah? Fi sabilillahi ya matan ƴaƴanmu. Ku rinƙa riƙe mu da daraja kamar iyayen da suka haife ku. Komai rashin kirkin uwar miji wata rana za ta dawo ta sauka in ki nemi mata biyayya. To yanzu ta ya zan so wannan yarinya tana wannan butsare butsare ku taya ni gani. Eh, in kuna ganin laifi na ma ku sauke fa. Ita ma fa ba ta da kirki jama'a. To Allah ya taimake mu, Allah ya datan mu. Allah ka sa mu dace. Ku tara a gaba ku ga yadda abin zai kasance. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu sa'a. Ni ce dai taku har kullum Mama Rabi Sufi. A kwana lafiya.
Yanzu ke Suwaiba, Suwaiba ba za ki taɓa yin hankali ba duk abin da nake nuna miki. Eh, duk abin da nake nuna miki ke ba za ki yi hankali ba. Ke kullum ƙoƙarin ki za a yi ki haɗa inna da Saratu su yi rigima, wannan shine burin ki. Ke ki ɗaga min hankali, ke kin bar gidanki, kin dawo nawa gidan, kin zo ba za ki taɓa bari na samu nutsuwa daidai muskala zarratan ba. Ke kullum ba za a yi miki faɗa a nuna miki ga abin da ya dace ki da rayuwarki ba. Sai kin zo ni kin sani a cikin musiba.
Don Allah yayi ka yi haƙuri. Wallahi ni ba haɗa su faɗa na yi ba. Ita ce ta ce wai ba zan dafa wa innan abinci ba.
Zuwa kika yi kika haɗa inna da Saratu za ta ce ta wuta ɗora min girki zan ci abinci saboda rashin kyautata irin naki. Kika je kika kirawo inna to ta zazzage ta a nan saboda za ta ɗora min abinci.
Yanzu kai ba dama yarinya ta zo ta sati ta huta a gidanka saboda matarka, tsaban matarka ba ta son ta ga jama'a, ta raba ka da kowa da kowa. Ni ma yanzu ne ma take wallahi bata isa ta raba ni da kai ba balle yar uwarka. Barka jin gaya maka. Wani girki ta iya yi, ita wannan ma bata fi ita iya girkin ba.
Kinga 20,000 kuɗi ne. Dan wannan abin da zaki min naira 20,000 menene a ciki dan na baki 20,000? Ke ba kya son wata rana ki zo ni ne miki wani alfarman ko ne miki wani taimakon?
20,000. Kai, don Allah, ka faɗi farashin da ya kamata, ka faɗi farashi mai sauƙa.
To, kinga zan baki naira 30,000 yi ko bari. Idan kin so ki, in kin so ki bashi. Ba zan ƙara daga 30,000 ba zan ƙara miki ko tasi ba. In ba kya so ku ci gaba da zama a nan ni ba abin da ya dama tunda ba kaina kuke zaune ba. Ba za ki ban tashin tafiya ta?
To ai kai ma ka san zan sa. Yauwa, na manta ban faɗa maka ba, na gani, amma fa za ka ƙara min wani abu.
Kamar yaya ƙara miki wani ba haka muka yi? Ke fa matsala ta da ke kenan fa ke in ba za a yi abu da ke ba sai kin sa san rai da san zuciya ce.
To, me abin san rai yanzu ko a hanya ba zan sha ruwa ba wannan ai daban kuma wannan ƙarin ma daban.
Ah, wanne irin business ciniki kuke? Na me?
Kawai fa ce mun tewo tana son dan bata kuɗi za ta yi business. Kuma na bata wai yanzu ta zo kuma tana magana sai an ƙara mata.
Almara yar autata, ashe ta san me ta. Iya, ke da yayin naki.
Duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.